Wata mata ta rasa aikinta saboda tsananin yin bleaching. Wata mata ta rasa aikinta saboda koɗar da fatar jikinta da kuma zama mai launin fara iri biyu. Lamarin da uwar ɗakinta ta ce sam bata lamunta ba. Uwar ɗakin tata ta ce koran ya zama dole saboda matar ta yi bleaching har fatarta ta yi fari yayin da yatsunta suka yi baƙi ƙirin. A ra'ayin uwar ɗakin nata, wai bai kamata kwastomi su dinga ganin jikinta da hannayenta na da bambanci ba, hakan zai iya korar su. Wata 'yan Najeriya mai suna Ikot Sharon ta ba da labarin yadda wani gidan cin abinci ya baiwa wata ma'aikaciya takardar kora saboda bleaching da rashin daidaito na launin fatarta. Da take ba da labarin dalilin da yasa aka kori matar a shafin Twitter, ta ce fatar ma'aikaciyar ya yi muni wanda ya haifar da duhun kullin hannayenta ya bambanta da fatarta. A wani ɓangare na rubutun Twitter ɗin nata yana cewa, haka wata mata aka kore ta yau saboda ta yi bleaching sosai, kullum hannayenta sun yi duhu yayin da jikinta ya yi fari. Ba za ta iya yi wa baƙi hidima da yadda hannayenta suke ba, dole ta tafi. Bisa wannan rashin launi daidaiton launi na fatarta, an nuna wa ma'aikaciyar korar fita domin a cewar uwar ɗakinta ba zai taɓa yiwuwa ta iya hidimta wa baƙi da koɗaɗɗen jiki tare da baƙin hannu mai roɗi-roɗi ba. Tabbas ba za ta iya yi wa baƙi hidima da waɗannan hannayenta ba, don haka dole ne mu kore ta. Ba na adawa da yin bleaching. Lokacin da wasu suka tambaye ta suka nuna rashin amincewarsu kan matakin da ta ɗauka na ladabtarwa, ta kare matakin da ta ɗauka na cewa an baiwa ma'aikaciyar damar sanya safar hannu ko kuma a kore ta, amma ta ƙi. Ba na adawa da koɗar da fatar jikinta yi, amma dai ki yi shi daidai. Ba ma nuna bambanci ga ma'aikata daga kowane irin sharuɗɗa. Mun yanke shawarwarin korarta ne saboda ƙorafe-ƙorafen da ake samu na rashin tsafta, ta ƙi yarda. Safar hannu ma zaɓi ne a gare ta. Muna gudanar da binciken lafiya a kan duk ma'aikatanmu kuma muna nemo mafi kyawun hanyoyin sarrafa su tare da mu. Mun yi yadda za mu yi mu fitar da ita daga wurin amma ta ƙi saboda an ɗauke ta a matsayin waitress. Ba mu ƙyale ta ta tafi ba ba tare da ƙoƙarin yin tunani a kanta ba kuma mun yi la'akari da shawarar kwastomominmu. Koɗar da fata al'ada ce da ta mamaye tsakanin mata masu duhu. To amma ni bana adawa da hakan, sai dai mun faɗa mata, mun faɗa mata amma ta ƙi bin umarni. Koɗar da fata al'ada ce da ta mamaye tsakanin mata masu duhu. Rahoton Fabrairu a shekara ta 2021 na The Conversation ya nuna cewa mata masu duhun launin fata suna kashe kusan dala biliyan 8.6 kowace shekara domin yin bleaching ɗin fata.